Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu a zaune a wannan farfajiya ko kuma ajin wannan makaranta ta secondary school da ke anguwar Yamma a garin Kwantagora, a wannan yammaci na Laraba, 22 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya, domin gabatar da muhadara ko kuma addaura da aka ambata ga ɗalibai 'yan uwa, ɗaliban ilimi na wannan gari na Kwantagora. Mune ma Allah madaukakin sarki godiya da ƙara jinjina zuwa gare shi akan dama da kuma iko da ƙaddartawa da yi na halartar mu a daidai wannan bagire kamar da muka tsara. Ba shakka ya kamata mu yi ma Allah godiya, kasancewar duk wani abu da bawa ko kuma mutane ko bayan Allah suka tsara suka so su yi, to ba zai faru ba sai da yadda da kuma amincewa ta Allah madaukakin sarki. Ina tunanin mun yi wannan shiri da ni da ɗan uwa abokina kuma aminina na halarta ko kuma tsara wannan muhabara kusan sati ɗaya ko wani makamancin shi da ya wuce. Haka muka so, haka kuma muka nemi wannan tsarin ya gudana, amma cikin iyawa da kuma iko na Allah madaukakin sarki sai Allah ya yarda, shi ma ya so wannan tsarin da muka yi da kuma yadda muka so abin ya ga kasance, sai gashi Allah madaukakin sarki ya kaddara kuma ya nufata. Kamar da kuka sani, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba wani abu da bawa yake so ya yi ko ya gudanar ko yake so ya aiwatar sai in Allah madaukakin sarki ya yarda kuma ya so wannan abin ya faru sannan zai faru. Kenan Allah ya nufata kuma ya so kamar yadda muka so muka tsara, to shi ma Allah madaukakin sarki ya so kuma ya yarda ya aminta, har gashi muna cikin gabatar da wannan abin da muka tsara. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan zaman namu, alkhairan da ke ciki Allah ya tabbatar mana da shi. Insha Allah, kafin mu shiga a cikin abin da ya tara mu, akwai wata matashiya da ya kamata in gabatar wadda ta ƙunshi asali da tushe da kuma tarihin wannan muhadara. Da farko, wannan littafin da muke gani a hannunmu mai suna Mumayyizat wa Adabu Talib Ilm na babban malami a Sheikh Al'allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Littafi ne da wani malami na kuma babba daga cikin malamai na, Malam Abubakar Bahillaci Jiga da ke jihar Kebbi, a wani lokaci da na je gurinsa ya bani kyautar wannan littafi cewa in je in yi nazarin wannan littafin, akwai fa'idodi masu ɗimbin yawa da ke cikin shi. Na je ko na dubi wannan littafin, na yi nazarin shi daga farko har ƙarshe, na tabbatar da cewa lallai wannan littafin ya ƙunshi fa'idodi da abubuwa masu muhimmanci ƙwarai. Bayan na koma gurin shi nake ba shi labari cewa lallai malam, wannan littafin akwai ɗimbin alkhairi a cikin shi, musamman ga ɗalibin ilimi ire-ire na. Sai na nemi cewa malam, ya kamata in samu kwafi ɗin wannan littafi akalla guda 20 domin in je in kai wa malaman makarantarmu ta Abdullahi bin Mas'ud li tahfiz al-Qur'an da ke garin Kangiwa, su ma su amfana kuma su fa'idantu da abin da ke cikin wannan littafi. Haka aka yi kuma ya bani Kwafi 20 na je da shi da niyyar za mu bibi wannan littafin tare da malaman wannan makaranta domin mu fa'idanta da abin da ke cikin shi. Kafin wannan sai wani tunani da nazari ya shigo ni cewa la'akari da abin da na duba kuma nan nazarta na gani a cikin littafin, kuma daga cikin abin da shi littafin ya kunsa na yada ilimi da kuma da'awa zuwa ga addinin Allah, na ga bai kamata mu takaita wannan alkhairin zuwa ga malaman makaranta Abdullahi bin Mas'ud kaɗai ba. Ya kamata mu ɗauki nauyin shirya muhadara makamancin wannan, inda za mu gayyaci ɗaliban ilimi daga wurare daban-daban, ɗauki nauyin ciyar da su da sauransu, da ma ba da littafin kyauta domin su amfana da ainihin abin da ke cikin wannan littafin. To wannan tunanin da nazari da shawara sai na je ma malam da ita cewa na yi tunani ya kamata mu shirya muhabara tare da tanadar wannan littafi a cikin kwafi mai yawa domin mu raba ma ɗaliban ilimi kuma mu haskaka musu abin da ke cikin shi saboda su yi aiki da shi. Da haka muna neman a samu mana kwafi 100. Haka aka yi kuwa, malam ya ce ba matsala, za a samu. Bayan na sake komawa, mun gama karatu, na fito ina batun komawa, wato daga Jega zuwa Kangiwa, sai malam ya ɗauko waɗanda littattafai kwafi 100 ya bani. Ya ce, "To malam, menene kuɗi?" Malam ya ce, "A je a karanta fi sabilillahi." Abin sai zo min ba zata, ban yi tsammani ba, yi tunani ba, don na zo da kuɗin da zan bayar na littafi. Wannan sai ya sa na samu farin ciki, na ji daɗi. Na koma na je muka ci gaba da shirye-shirye domin gabatar da ainihin wannan muhabara makamancin wannan. Ina ga ɗan uwa aboki Malam Aminu, na tura mishi da saƙon gayyata na irin da muka yi tsare-tsare. A bayan an gabatar da wannan muhabara, Allah madaukakin sarki ya sanya mata albarka, mutane suka halarta, maza da mata, ɗaliban ilimi, kuma ta ƙayatar, ta amfanar. To sai kawai Allah ya sanya min wani tunani da nazari kuma har wa yau game da yada alkhairi da ilimi, musamman kuma abin da shi mai wannan littafin ya kwaɗaitar na ainihin yada ilimi. Na yi tunanin ina da ɗan uwa, babban aboki kuma amini kuma takwara na, Malam Aminu, a matsayin shi na abokin gwagwarmaya a cikin yada sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma na yi tunanin yana da ɗalibai ko makaranta ko abokan ilimi waɗanda a hakikanin gaskiya, a mafi rinjayen tunanina da zatona, mai yiwuwa za su fi amfanuwa da abin da ke cikin littafin nan sama da ainihin ɗaliban da muke da su a can. Don haka na niyya kuma na yi tunani ya kamata in kira shi, in shawarce shi, kuma in faɗa masa cewa insha Allah wani alkhairin za mu zo muku da shi a matsayin tsaraba. Malam ya yi na'am kuma da maraba da wannan shawara, har Allah maɗaukakin sarki ya kaddarci abin da dai muka shirya har zuwa yanzu, wanda na sake komawa wurin malamin nan nawa, Malam Abakar, cewa akwai wani aboki da nake da shi a Kwantagora, wanda ba shakka su ma idan wannan littafin ya shiga hannunsu, suka je kuma suka ga abin da ke ciki, ba shakka zai amfana kuma zai ainihin wato za su samu fa'ida ƙwarar gaske a cikin shi. Don haka malam ya ce ba matsala, za a sake samun wasu kwafi. Shi ma malam ya samu mana kwafi 100, ya ce shi ma fi sabilillahi. So a taƙaice wannan shine a taƙaice na tarihi da kuma asalin wannan taro da Allah madaukakin sarki ya kaddarci za mu gudanar a daidai wannan lokaci. Kada in cika mana surutu, insha Allah sai mu tunkari abinda ya tara mu a wannan wurin, wato karanta wannan littafin, ko kuma in ce karance shi kamar yadda aka yi tsari, musamman kasancewar ba littafi ne mai yawa ba. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora.
Abinda za mu karanta ciki, Allah madaukakin sarki ya amfani da mu da abin da ke ciki, kuma ya sakan kama duk wanda ya yi tarayya ko kuma yake da kaso a cikin abin da ya shafi da wannan littafi da alkhairi. Idan muka duba a jikin littafin, wato makarin littafin, za mu ga wasu rubutu da ke jikin shi, wato mumayyizat wa adabu talibul ilm da Sheikh al-Allama Muhammad Salih al-Uthaymin, wato keɓantattun abubuwa ko al'amura, abubuwa da suka sha bamban da ɗalibin ilimi da waninsa, da kuma ladubban ɗalibin ilimi. Abubuwa keɓantattu da kuma ladubban ɗalibin ilimi na wannan malami al'allama Muhammad Salih al-Uthaymin, wanda ya rasu ko kuma aka haife shi a shekara hijira ta 1337, ya kuma rasu a shekara ta 1400 da ainihin 21 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kusan shekararsa 84 a duniya. Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya gafarta masa. Magana dangane da wannan malamin babu buƙatar dogon sharhi ko kuma bayani akan wannan malamin, musamman a wurin ɗaliban ilimi. Duk wanda aka ce ma Muhammad bin Salih al-Uthaymin, kusan sanannen malami ne a gurin shi, kamar da ya ce musamman ɗaliban ilimi. Don haka babu buƙatar wani dogon bayani ko kuma sharhi a kansa insha Allah, musamman kasancewar irin lokacin da muke da shi. Babban dai abin da ya kamata mu sani game da wannan malamin, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai da duniyar musulunci take takama da iliminsu. Babban malami ne da ke ƙasar Saudiya kuma ya rayu a can. Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. Babu shakka al'ummar musulmi sun amfani ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi ilimin da Allah ya bashi. A asali wannan littafin ba rubutu hannun shi ba ne, an ce na malamin, amma asali ba rubutu hannun shi ba ne, ba shi rubuta shi da hannun shi ba. Wato kamar yadda za mu zo mu je insha Allah a cikin littafin, lecture ce ya gabatar, misali kace makamancin wannan, ya gabatar da lecture ne ko muhabara ga ɗaliban jami'ar musulunci da ke garin Madina, wato Jami'atul Islamiyya da ke ainihin Madina a ƙasar Saudiya. Aka tara ɗalibai na wannan jami'a ne, ya gabatar musu da wannan lecture wadda take kunshe da take na keɓantattun abubuwa da kuma ladubban ɗalibin ilimi, wanda malamai da ɗalibai da dama suka halarci wannan lecture ɗin, kuma an yi ta ne aka ɗauke ta cassette da sauti. To sai aka yada ta a cikin intanet. Kamar yadda muka sani, musamman wannan zamanin namu da al'amura suke, ake samun ci gaba na yada musamman alkhairai ta hanyar kafafen yada labarai. Aka samu wani daga cikin 'yan uwa musulmi, wanda insha Allah za mu zo mu ji, a cikin binciken shi a intanet sai ya ci karo da wannan lecture din a sauti, a audio. Ya saurare ta, da larabci ne aka yi, ya saurare ta sai ta birge shi. Mawdu'in wannan lecture sai ya birge shi, sai nemi ɗaya daga cikin malaman da yake tare da su a Kano cewa yana so a sauke mishi wannan lecture ɗin daga sauti zuwa rubutu, mana a maida mishi ta rubutu a littafi domin ya dinga bibiyanta, saboda irin fa'idar da yake gani a cikin wannan littafi, a cikin wannan lecture ɗin. To sai aka yi ƙoƙarin yin wannan aikin. Wanda ya wannan aikin shine a can gaba a cikin littafin, kamar da kuka gani, sai aka sa jam'u wa tartib ma'a ta'liq wa takhrij Uthman Abdullah Aliyu Abu Mulla. Wato wannan lakabi ne na shi, Abu Mulla, ko kuma alkunya. Sunan malamin, wato wanda ya aikin rubuta littafin ko rubuta lecture din ta Uthaymin, shine Uthman Abdullah Aliyu Abu Mulla. Dan kwamiti ne na musulunci da ke unguwar Hotoro a Kano. Shi ya ainihin wannan aiki na rubutu. Amma littafin gaba ki abin da ke cikin shi magana ce ta Ibn Uthaymin. Ina fata an fahimta ko? Amma sai aka samu wani malami sai je rubuce ta. Kaga dole sai a ce littafin Uthaymin ne ko? Duk da yake ba shi ya ainihin aikin rubutu ba. Allah ya samu dace.
Sauran dai abin da ya ƙunshi littafin, insha Allah za mu ji, kuma kai tsaye sai mu buɗe littafin a shafi na 0 za mu ce, tunda shafi na ɗaya shine mukaddima ta ainihin mai littafin. Amma kafin hakan sai mu fara karanta wato shafi na farko a cikin littafin, inda ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, muqaddimatu tab'at thaniya. Wannan muqaddima ce yayi. Wannan littafin da yake hannunmu shine karo na biyu da aka buga shi. An buga shi karo na farko, aka yada shi, bayan ya ƙare sai aka bibiyi kurakurai da sauran abin da ba za a rasa ba na bugun injin da sauransu, sai aka gyaggyara, aka editing, sai aka sake koma aka ce a sake buga shi. Wannan shine bugu na biyu da ake hannunmu. Allah ya samu dace. Malam ce muqaddimata tab'at thaniya, wato muqaddimar bugu na biyu. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Malam ce godiya ta tabbata ga wanda ya halicci mutum kuma ya sanar da shi bayani. Wa mayyazahu bil aqli an sa'ir al-hayawan, kuma ya bambanta shi da hankali daga sauran ainihin wato dabbobi ko kuma abubuwa masu rayuwa. Allah ya ainihin bambanta mutum kuma ya karrama shi, ya fifita shi akan sauran halittu, kamar yadda muka san cewa Allah madaukakin sarki ya ambata: "Wa laqad karramna bani adam", ko har zuwa ƙarshen aya. Malin cewa faddalahum ala kathirin mimman khalaqa tafdilan, kuma Allah ya ainihin fifita mutum daga cikin abin da ya halitta fifitawa. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, tsira da aminci su tabbata kan mafi darajar annabawa da manzanni, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, annabi mu annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa, wa man sara ala minwalihi, da wanda ya tafi akan ainihin tafarkinsa ko kuma ɗabi'arsa, ila yawmiddin, har zuwa ran tashin kiyama. Malam ce fa hadhihi tab'atun thaniya, wannan shine bugu na biyu, li hadha alkitab, ga wannan littafi, nu'idu tab'ahu, wanda muka maimaita buga shi. Wa dhalika, kuma wannan dalilin da yasa, anna Allah ja'ala lil kitabi qabulan, Allah ya sanya ma littafin karbuwa. Fasahahna ba'd al-akhta'i, sai muka gyara wasu daga cikin kurakurai, al-mataba'iyyati, waɗanda aya wato kurakurai na bugu, wato wanda suka shafi bugun ainihin injin, kurakurai da aka yi na bugun injin sai muka gyara. Mun gane ko? Allati waqa'at fi tab'ati sabiqa, waɗanda suka auku a ainihin buguna da ya gabata, wato kurakuran da aka samu na inji da suka faru a cikin bugu na ɗaya sai muka gyaggyara shi. Wa kharrajna ba'd al-ahadith, sai kuma muka fitar da wasu ainihin wato hadisai, wato muka yi takhrijin wasu hadisai. Takhriji shine wato bayyana inda hadisi yake da kuma matsayin shi, mai rauni ne ko kuma mai inganci. Allati fatatna fiha, waɗanda ainihin muka ainihin wato suka kubce mana a cikin wancan bugu ne, wato wancan bugu na farko, hadisan da bai samu yayi takhriji ba, ya bayyana ga matsayin su ko ga inda aka ciranto su ba, to sai ainihin a wannan bugu din sai aka ainihin wato yin takhrijin su. Thumma allaqna alaiha ba'd al-fawaid. Malin ce sannan muka ainihin yi ta'alikin wasu daga cikin fa'idodi wa tawdihat, da kuma abubuwan da za a ainihin bayyana ko za a fito da su fili, almuhimmati, masu muhimmanci, min aqwalil ulama, daga cikin zantukan ainihin malamai. Malin ce as'alullah ta'ala, ina roƙon Allah maɗaukaki, an yanfa'a biha, ya amfanar da wannan, ya amfanar da ainihin wannan littafi, wa yujzi alladhi tawalla mas'uliyata taba'ati, wato ya sakan kama wanda ya jibinci ko ya ɗauki nauyin buga wannan littafi, khairul jaza, mafificin sa ga ainihin wato sakayya. Wa an yuthaqqila bihi mawazinahu, kuma ya nauyaya ainihin wato ma'auninsa, yawmal qiyamata, gobe kiyama. Wa an yarzuqana wa iyyahu, kuma Allah ya azarta mu da mu da shi, al-ikhlasa, tsarkin zuciya, fil qawli wal amali, a cikin magana da kuma aiki. Innahu sami'un mujib, lalle shi mai ji ne kuma sannan mai karbawa ne. Amin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abu Uthman Abdullahi Ali Abu Mulla. Wannan shine Dan gabatarwa da yayi akan bugun da aka sake mai littafin kenan ko? To sai ga muƙaddimar asalin ainihin rubutun da yayi na wannan littafin, ga gabatarwar da yayi. Yace: Bismillahir rahmanir rahim, al-muqaddima, gabatarwa. Inna alhamdulillah, lalle godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu, muna gode masa kuma muna neman taimakonsa. Wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafararsa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kuma muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunan. Wa min sayyi'ati a'malina, da kuma munanan ayyukan. Man yahdihillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shiryar to ba mai batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya lah, wanda kuma Allah ya batar to babu mai iya shirye da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kuma na shaida lalle babu abin bauta da gaskiya shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida lalle Annabi Muhammad bawan sa ne kuma manzon sa. Wannan ita ake kira wato khutbatul haja, ko ba haka ba? Khutbatul haja wannan gabatarwa ce da kuma abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na fara yi ne a cikin dukkanin wani jawabi da zai fara. Khutba ce ta juma'a, wani bayani ne zai ga sahabbai, duk wani jawabi da manzon Allah zai fara yakan fara da wannan. Ma malami ya takaita mana ita kamar da kuka ji na karanta da farko, haka ta zo a cikin hadisai mabambanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ce malamai suka ce ya kamata ga dukkanin wani mai jawabi na ko menene, a cikin kowane irin jawabi ne, ya fara da ita kafin ya soma bayanin shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake yi. Hatta da ɗaurin aure za a yi, manzon Allah irin ta yake karantawa. Mana yana daga cikin abin da manzon Allah ke farawa da shi idan zai fara jawabin ɗaurin aure, da sauran dai abubuwa da ainihin suka shafi jawabi ko kuma gabatarwa zuwa ga mutane. Allah ya sa mu dace. Sai ai haƙuri insha Allah, saboda iya yanayin lokaci, don mu ga irin yadda za mu samu damar karanta littafin, wasu abubuwa sai mun ɗan yi a ainihin sauri da sauransu. Malam ce: fa hadha kitabun, wannan wani littafi ne, uqaddimuhu lil muslimin, wanda nake gabatar da shi ga musulmai, khususan, keɓance, wato musamman, tullabil ilmi minhu, ɗaliban ilimi daga cikinsu. Littafi ne da ya gabatar da shi gare mu, mu ɗaliban ilimi. Wala yastaghniya anhu ulama, amma malam ya ce malamai ba za su wadatu daga gare shi, ma'ana su ma za su iya kwaɗayi ko kuma za su yi amfanuwa daga wannan littafi. Limahtawa fi madmunihi min alfawaid, domin abubuwan da ya tara a cikin abin da ya kunsa na fa'idodi, alkathirati, masu yawa, min adabi talabi, na ladubban ainihin neman ilimi, alladhi yanbaghi liman yuridu bi ilmihi najata, wanda ya kamata ga duk wanda yake nufin tsira da iliminsa, wa salamata, da kuma kuɓuta, wa manahijal istiqamati, da kuma ainihin wato tsarin tabbatuwa ko kuma tsayuwa, an yattasifa biha, ya siffatu da su. Wa asli hadha alkitabi, kuma asalin wannan littafin, muhadaratun, wata muhadara ce, alqaha fadilatu shaykh al-allama al-faqih al-mufassir al-usuli min kibar ulama. Wato asalin wannan littafin wata muhadara ce da babban malami, shi ne fadilatu shaykh, babban malami, al'allama, masani, al-faqih, malamin fiqh, al-mufassir, malamin tafsiri, al-usuli, malamin usulul fiqh, min kibarin ulama, daga cikin manya-manyan malamai, al-mu'tabirin bihim, waɗanda ake la'akari da su, ake hujja da su, shine fadilatu shaykh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah. Shi asalin wannan littafin wato lecture ce da ya gabatar, alqaha, ya gabatar da ita fi jami'atul islamiyya, a jami'ar musulunci, bil Madinatul Munawwara, wanda ke garin Madina, garin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadaraha tullab wal mashayikh, kuma ɗalibai da manya-manyan malamai suka halarta. Qad abana fiha mahiyatul ilmi shar'i, hakika ya bayyana menene ilimin ainihin ilimi na shari'a. Mahiya kamar ka ce mahiya ne, mun gane ko? Mahiya kaza, wato ya bayyana menene ilimi na shari'a, wa huwiyyata talibin ilmi, kuma wane ne ɗalibin ilimi. Wato a cikin wannan lecture din ta ƙunshi Abin da ya shafi menene ilimin shari'a kuma wane ne ɗalibin ilimi. Wa asli hadha al-amali, ya ce kuma asalin wannan aikin, anna ahad al-ikhwati, cewa ɗaya ne daga cikin 'yan uwa, at-tujari, 'yan kasuwa, al-muhsinina, masu kyautatawa, masu son addini, Alhaji Hamza ɗan Yaya Jega, al-ma'ruf bi Minista, wato wani ɗan kasuwa ne mai kyautatawa, mai son addini, wanda ake kira Alhaji Hamza ɗan Yaya Jega, wanda aka fi sani da Minista. Mun gane ko? Istama'a sadar al-muhadarati, shine yaji wani yanki ko wani ɓangare na muhadarar, min al-internet, wato daga internet, sautiyan, a sauti. Fa a'jabahu mawdu'uha, sai mawdu'in wannan lacca din sai ta birge shi, ta bashi sha'awa. Fa talaba minni, sai shi malamin ya ce, wato Abu Mulla kenan ko, sai ce sai nema gare ni an anqula halahu ila kitabati, cewa in ciranto mishi wannan lacca din zuwa rubutu, kai ya qara'a.
Sai ce babu matsala, sai ya dace, ya ce babu matsala, a je kawai a ci gaba da aiki. Shine fawafaka, sai ce babu matsala an astamirra fi naqliha, cewa in ci gaba da ciranto ta, ila kitabati, zuwa rubutu. Fa huwa yatahammalu mas'uliyata taba'ihi insha Allah, ya ce shi ya ɗauki nauyin buga littafin Allah ya so. Mala ya ce wa qabla an abda, kafin in fara aiki, hawaltul bahatha, sai na shiga bincike, an hadhihi al-muhadarati, game da wannan muhadara, fil internet, wato a cikin internet, la'alli ajiduha maktubatan, ko da zan same ta a rubuce. Kun gane ko? Wato sai ce to bari ya fara sace ya gani shin zai samu wannan lacca din a rubuce, don aikin ya zo mai da sauƙi, ba sai ya wahalan rubutu ba. Malam ce walakin lam uwafiq, sai dai ba a datar da ni ba, ma'ana ban samu dacewa ba. Yayi ta bincike bai same ta a rubuce a cikin ainihin intanet ba. Malam ce wa akhiran, da ƙarshe, akhadtu fi amalin naqli, sai kawai na ci gaba da aikin ciranto wannan lacca din daga sauti zuwa rubutu, wa tafrigi, da kuma kare ta, hatta sara alkitabu hakaza kama tara, har sai da littafin ya zama kamar haka, kamar da kake gani. Wal yashul ala alqari alqurra, ya ce kuma domin yayi sauƙi akan masu karantawa, kuntu a'azzul ayati, na kasance ina kafa ayoyi, ina gina ka ayoyi, ina kawo ayoyi, alwaridati, waɗanda suka zo, ila makaniha, zuwa ga bagiransu, mina sura, na surori. Wato ya kasance idan malami ya kawo wata aya, shi kuma a cikin rubutun sai da ƙasa sai ya sauke cewa wannan aya tana suratul kaza, aya ta kaza. Mun gane ko? Daga cikin aikin da yake. Wa kadhalika al ahadith, a haka kuma hadisai, ila masadirha, zuwa ga bagiransu ko asalinsu. Wasu shi ma hadisin da malami ya kawo sai ya nuna cewa ga inda hadisin yake, yana cikin Bukhari ko Muslim ko makamancin shi. Ma hukumin ahalin ilmi alaiha, tare da hukuncin ma'abuta ahalin fanni ko ma hukumin ahalin fanni alaiha, tare da hukuncin ma'abuta fanni a kanta, mana ma'abuta fannin hadithin, sai ya bayyana cewa ga abin da suka hukunta na hadithin, wato ya inganta ko bai inganta ba, sihhatan, gashi nan, sihhatan wa da'afan, wato inganci ko kuma rashin inganci. Wa kadhalika, haka kuma, naqaltu ba'd aqwali ulama, na ciranto wasu daga cikin zantukan malamai, ta'ayidan lima bayyanahu shaykh, domin karfafawa ga abin da malam ya bayyana, min al-ahkam, na hukunce hukunce. Wato ya dinga shi ma yayi nashi karin haske, amma ba ainihin cikin gundarin littafin yasa ba. Da ya je yayi bincike, in akwai wata magana ta wani malami daban wadda take ƙarfafa magana Ibn Uthaymin, sai ya kawo ta kasan littafin, ya ce haka ma wani malami ya ce kaza, ya ce kaza. Ina fata an fahimta. Malam ya ce as'alullah al'azim, ina roƙon Allah mai girma, an yarhama shaykha, ya ji kan malam, rahmatan wasi'a, rahama wadda take mai yalwa, wa an yu'azzima lahu al-ajra, kuma ya ainihin girmama ladarsa, wa yaj'alahu fi mizani hasanatihi, kuma ya ainihin sanya shi a cikin mizanin ainihin kuma ma'aunin kyawawan ayyukansa, wa yajzihi anna wa anil muslimina khairan, kuma ya saka masa da alkhairi da musulmai gabaki ɗaya. Wa uqaddimu shukri, ya ce ina gabatar da godiyata, al-khassatu, ta musamman, li fadilati Shaykh Nasir Yahya al-Muhadar, ga wani malami da ake kira Nasir Yahya al-Muhadar, Fi kulliyati Aminu Kano da Dirasat Islamiyya wal Qanun, wadda wanda yake karanta suwa a wannan ainihin jami'a ko kuma kulliyar Aminu Kano da Dirasat Islamiyya wal Qanun, wilayati Kano, wadda ke jihar Kano, lima qama bihi min tashihi ba'd al akhta'i, saboda tsayuwar da yayi na gyaran wasu daga cikin kurakurai da na yi wurin wannan rubutun. Yace jazahullahu khairan, Allah ya saka masa da alkhairi. Wa kadhalika, haka kuma ina gabatar da godiyata, kullu man sharaka fi itimami hadha al-amali, a cikin ga dukkanin wanda ya tarayya a cikin kammala wannan aikin. Wa nas'alullahu tabaraka wa ta'ala, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda idan sun ji magana to za su bibiyi mafi kyawunta su yi aiki da ita. Amin. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen addu'ar mu, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala minwalihi ila yawmiddin. Tsira da aminci Allah su tabbata kan annabin mu Muhammad da iyalansa da sahabbansa da wanda ya bi ainihin ɗabi'unsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Wannan shine muqaddimar Malam Uthman Abdullah Aliyu Abu Malla. Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda za mu karanta yanzu, tun daga yanzu har zuwa ƙarshen littafin, magana ce ta Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Malam ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Mumayyizat wa adabu talibul ilm, wato keɓantattun abubuwa da kuma ladubban ɗalibin ilimi. Inna alhamdulillah, ba sai mun fassara wannan ba saboda lokaci. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ma huwa al-ilmu alladhi yastahiqu ath-thana'a wal mahda? Farko sai Ibn Uthaymin ya fara da tambaya. Malamai suka ce da kuma dukkanin wanda ke bibiyan littafai da kuma karatukan Ibn Uthaymin, wannan shine galibi tsarin ainihin lecture ɗin ko kuma karantarwar shi. Galibi yakan sako tambaya da ba da amsa, ba don yana tambayar ɗalibai, sai don wani salo na da'awar shi kenan, salo na karantarwar shi kenan. Mun gane ko? Yace menene ilimi? Wani ilimi ne wanda ya cancanci bauta da kuma ainihin daɗa yabo? Ya ana ce bauta, wanda ya cancanci yabo da kuma daɗa yabo. As-sana'a wal mahada, malamai suka ce duk ma'anar su guda, sai dai kawai idan aka ce as-sana'a, as-sana'a shi daɗa ƙarin yabo ne. Mun gane ko? Yabo da daɗa ƙarin yabo duk ma'anar su guda. To menene ilimi? Wani irin ilimi ne ya cancanci yabo da kuma daɗa yabo gare shi? A huwa kullul ilmi? Shin kowane irin ilimi ne? Aw huwa ilmun khassun yanbaghi an na'taniya bihi? Shin kowane irin ilimi ne ya cancanci yabo da daɗa yabo gare shi, ko kuma a'a, ilimi ne wanda yake keɓantacce wanda ya kamata mu kula da shi? Wa an naj'ala ma siwahu min al-ulumi ilman fuduliyyan, kuma mu sanya dukkanin wani ilimi wanda ba shi ba a matsayin ilimi na ainihin wato rara. Fuduliyan ga hacciya da lamba ta farko ko alakasar littafin ya ce ma la fa'ida ta lahu, wato abin da aka ce fuduliyan, ilman fuduliyan, wato abin da baya da amfani, baya da wata fa'ida. Yuqalu hadha min fudulil qawli, ana cewa wannan na daga cikin ainihin fudulil qawl, wato raran magana, wato abin da ko ba a yi amfani da ta ba wani matsala. Mun gane ko? To mala ya ce shin kowane irin ilimi ne ya cancanci yabo, ko kuma a'a, wani ilimi ne keɓantacce da ya kamata mu kula da shi kuma mu sanya dukkanin wani ilimi wanda ba shi ba a matsayin ilimin da rara ce, baya da wajen amfani ko wata buƙata? La nabdhulu fihi juhudan kabiran, wanda ba sai mun bayar da ainihin tsayi shine nabdhulu, ba sai mun bayar da ainihin ƙoƙari mai girma a cikin shi ba. Wala nasrifu fihi waqtan kabiran, kuma sannan ba sai mun ainihin wato juyar da lokaci mai yawa gare shi ba. Malaci innal ilma alladhi yastahiqu thana'a, lalle ilimin da ya cancanci a yaba shi, Wa yuhmadu alaihi fa'iluhu, kuma a yabi wanda ke aikata shi, huwa al-ilmu shar'i, shine ilimi na shari'a. Yayin wa musulmi, duk wani ilimi da kuka sani a duniya, babu ilimin da ya cancanci a yabe shi kuma a yabi wanda ke yin shi in ba ilimin shari'a ba. Ilimin shari'a shine ya cancanci a yabi mai shi kuma ya cancanci a yabe shi. Almunhasiru fi fahmi kitabillahi azza wa jalla, wanda ya iyaka ya keɓantu, mun gane ko, wanda ya keɓantu ko kuma ya iyakantu a cikin fahimtar littafin Allah mai girma da buwaya, wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunnar manzon Allah tsira da mace rasu bata gare sa, wa ma yu'inu alaihi ma, da abin da ke taimakawa ko ke karfafawa a kansu. Wato ilimin addinin musulunci shine ilimin da ainihin ya cancanci a yaba kuma a yabi wanda ke aikata shi. Hadha huwa al-ilmu al-mahmud. Mala ya ce wannan shine ilimi abin yabo, alladhi yuhmadu fa'iluhu, wanda ake ainihin yabon mai aikata shi, wa yuthna alaihi, kuma ake daɗe yabo gare shi. Wa huwa alladhi waradat fihi an-nusus, kuma shine ilimin da nassoshi suka zo min kitabillahi, daga cikin littafin Allah, wa min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma daga sunnar Manzon Allah tsira da mace rasu bata gare sa, fi thana'i alaihi, a cikin yabo gare shi. Mana shi kadai ne ilimin da Alqur'ani ya bayyana ainihin yabo da kwadaitarwa zuwa ga ayi shi. Shi kadai ne ilimin da hadisan manzon Allah suka yi nuni akan falala da kuma kwadaitarwa da yabon mai aikata shi. Ba ilimin boko ba, ba ilimin sana'a ba, duk wani ilimi da ka sani ba. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da baya ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza qila lakum tafassahu fil majalis, idan aka ce muku ku bubbuda a cikin wurin zama, ana zazzaune, wani ya zo domin ya zauna a guri, ya ce dan Allah dan matsa mini a dan buɗa. Allah ya ce fafsahu, to ku buɗa, yafsahi Allahu lakum, Allah zai buɗa muku, Allah zai yalwata muku. Wa idza qila shuzu, idan kuma aka ce muku ku tashi, ai in hadu, ku tashi domin zuwa yaƙi, fanshuzu, ku tashi, ku zabura ku je a yaƙi tare da ku. Allah ce rafa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana daga, yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku, walladhina utul ilma, da kuma waɗanda aka ba ilimi, darajatin, wato Allah na daga ainihin darajarsu. Allah na daga darajar waɗanda suka yi imani da kuma masu ilimi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labarin ne game da abin da kuke aikatawa. Kaga wannan ayar Allah ya nuna Allah na daga darajar masu ilimi. Wani ilimi ake nufi? Ilimi na addinin musulunci. Wa qala subhanahu wa ta'ala, kuma Allah mai tsaki da wuka ya ce, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, shin masu ilimi suna daidai da waɗanda ba su da ilimi? Inna ma yatadhakkaru ulul albab, lalle masu tunani ko masu gane haka kadai su ne wato masu hankali. Kenan duk wanda bai san ko bai gano cewa mai ilimi ya bambanta da jahili ba, to bai da hankali. In dai baka gano cewa lalle malami da jahili ba su zama ɗaya, to kai baka da hankali. Domin shine abin da aya take nuna a ƙarshen ta, inna ma yatadhakkaru ulul albab, sane kadai masu tunani, masu gane hakan cewa wanda ya sani baya zama daidai da wanda bai sani ba, shine masu hankali. Wa qala jalla wa ala jalla dhikruhu, kuma wanda ambatonsa ya girmama ya ce, fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illa Allah, cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafarar Ubangijinka, walil mu'minina wal mu'minat, kuma ka nemi mu'mine maza da mata gafara. Wa qala jalla wa ala, kuma Allah mai girma da baya ce, aw man kana maitan, shin wanda ya kasance matacce, fa ahyaynahu, sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran, sai muka sanya mishi haske, yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da wannan hasken a cikin mutane, kaman mathaluhu fi dhulumat, shin yana zama daidai da wanda ke cikin duhu? Laysa bi kharij minha, wanda baya fita a cikin wannan duhun, ai baya zama daidai, ko baka ba da amsa ba. Malai ce qad taquluna li, haqiqa za ku iya ce mini, ma huwa daliluka ala anna hadha huwa al-ilmu al-mahmud al-muthna ala fa'ilihi? To ka kawo ayoyi da kace ko kake nuna cewa ilimin shari'a Shine ilimin da aka yabo, shine ilimin da ainihin ake yabon mai shi. Menene dalilinka? Shine kana shine ya ce kuna iya ce mini menene dalilinka akan cewa wannan ilimi shine ilimin da aka yabo kuma ake daɗa yabo ga mai aikata shi, ai talibi, ai mai neman sa. Aqulu, malan ce sai in baku amsa in ce inna dalila ala zalika, lalle dalili akan haka, qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dalili akan cewa ilimin addinin musulunci na shari'a shine ilimin da ake yabon mai neman sa, shine fadar manzon Allah tsira da min Allah subhanahu gare sa: innal anbiya, lalle annabawa, lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, ba su gadar da dinari ko azurfa ba ko dirhami ba, ba su gadar da dinari ko kuma dirhami ba. Annabawa babu wanda ya bar gadon abin duniya na kuɗi ko makamancin shi. Inna ma warrathul ilma, sai dai sun gadar da ilimi ne, sun bar ilimi a matsayin gado. Annabi ya ce ya faman akhadahu, duk wanda ya riki wannan ainihin gadon, akhadha bi hadhin wafin, to yayi riko da ainihin rabo mai kauri mai yawa. Lamba ta biyu sai ce ai akhadha bi hadhin wafirin ko min mirathin nubuwa, wato yayi riko da rabo mai girma mai yawa daga cikin gadon annabawa. Sai ma ya ce muttafaqun alaihi. To tsaya, mu tsaya da kyau a nan wuri. Yace muttafaqun alaihi, me yake nufi? Me yake nufi da muttafaqun alaihi? Bukhari da Muslim suka rawaito shi ko? Wannan daga cikin makwarar ingancin hadisi a ce muttafaqun alaihi. To amma kamar yadda za mu zo mu je can gaba a cikin littafin, a cikin abin da ya bayyana na kasancewar mutum komai iliminsa zai iya yin kuskure, abin da ya faru kenan nan. Ibn Uthaymin a cikin lecture din bayan ya kawo hadisin sai ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yana daga cikin aikin da shi wanda ya yi wannan aiki na rubutun littafin yayi, ya bayyana wannan kuskure, domin an je an duba a Bukhari da Muslim a bisa wannan lafazin da ya kawo ba su rawaito shi ba. To lamba ta uku sai ya ce sahihun bil mutaba'at wa shawahid. Hadithin dai ya inganta, ingantacce ne ta hanyar mutaba'a da kuma shaidu. Idan an tattara wasu hadisai da suka yi zo makamancin wannan aka haɗa su, to hadisin zai zama ainihin ingantacce. Amma dawa dawa suka rawaito shi? Malai ce akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi a wannan lamba din, wa Abu Dawud da Abu Dawud, wa Ibn Majah da Ibn Majah, wa garihim da makamantansu. Yace unzur ta haqiqi Musnad Imam Ahmad, ka duba ta haqiqin Musnad Imam Ahmad na Shu'aib al-Arnaut wa akharun da sauran mutane da sauran malamai. Wa sahahu al-Albani fil Jami', kuma Imam al-Albani ya inganta littafin sa, ya inganta hadisin a cikin al-Jami', littafin sa al-Jami'. Wanzur Mashariq al-Anwar sharh Sunan Ibn Majah li Muhammad bin Ali al-Ethiopi rahimahullah. Yace na'am, eh, wal hadithu inda al-Bukhari, kamar da malam ya ce Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yace hadisin yana a cikin Bukhari, mun gane ko, fi tarjama, amma a cikin tarjama akwai kun san hadisan da suka zo cikin Bukhari ba tare da isnadi ba ko, wanda aka ce ya rawaito shi amma ta'alikan, ya kafa babi, amma ba cewa zai haddathana wani an wani an wani an wani ba ko, sai ce manzon Allah ya ce ko an ce kaza. To wannan shi ba kiran shi hadisi dan bai da isnadi. To a haka ya kawo wannan hadisin a cikin littafin, duna Muslim, banda Muslim, fa innahu lam yakhruj hadha al-qadar al-madhkur. Yace Muslim bai rawaito wannan bakin gwargwadon abin da ainihin haka ambata ba. Wa inna ma awrada al-Bukhari ba'dahu fi sahihi, sai dai Bukhari ya kawo sashen wannan hadisin a cikin littafinsa, amma ba ainihin hadisin ba. Ina fata ana tare da mu ko? Malam ce fi kitabul ilmi, ya kawo shi a cikin littafinsa, wato kitabul ilmi, a ƙarƙashin abin da ke bayani akan babul ilmi qabla al-qawli wal amal. Sai ce faqala, sai ce wa innamal ulama'a hum warathatul anbiya. Kun ji kai tsaye yana cewa babul ilmi qabla al-qawli wal amali. Kun san dama a cikin Bukhari sai ka ji ce to haddasa wani an wani an wani ko? To amma yana cewa babul ilmi qabla al-qawli wal amali, sai ya ce faqala, sai ya ce wa innal ulama'a hum warathatul anbiya. Kaga wannan magana ce tashi, ya ce lalle malamai su ne magada annabawa, warathul ilma, sun gadar da ilimi.
Man akhadahu akhadha bi hadhin wafir. Duk wanda ya riko da shi, to ya riko da ainihin wato igiya mai kauri. Ina ga bari sai mu ci gaba saboda la'akari da lokaci. Mu ci gaba da karatu mu a can na shafi na gaba. Malam ce wa min al-ma'lumi, yana daga cikin abin da aka sani, anna ulumal anbiya'i, lalle a ilmuka annabawa, inna ma hiya ilmu shari'atil anbiya'i, kawai shine ilimin shari'ar annabawa faqat kawai. Wato sanannen abu ne, ilimin annabawa shine ilimin shari'a, ko ba haka ba? Kuma annabi ya ce ba su gadar da komai ba sai ilimi. Wani ilimi kenan? Ilimin shari'a. Wa amma al-ulumul ukhra, amma wasu ilimuka na daban, fa innaha ulumun, la ya ce lalle su wasu ilimuka ne, in addat ila amrin matlubin, idan sun ainihin jayu ko sun bayar zuwa ga wani al'amari da ake nema, mahmudin, kuma wanda ake yabo, sarat mahmudatan, waɗannan ilimin sai su zama ainihin abin yabo. La li zatiha, ba don zatinta ba, walakin li ghairiha, sai dai ga waninta. Wasu ilmomin da ake da su, kamar ka ce ilimin yanzu likitanci, ilimin sana'a, ilimin kaza, ilimukan da ake da su, to idan abin da ake karantawa a cikinsu zai bayu zuwa ga abin da ake nema kuma ake so, to shi kenan sai ilimin ya zama abu ne da ake nema kuma ake so. Kun gane ko? Amma ba don karan kansu cewa su suna da ainihin muhimmanci ko suna da ainihin wato wani abu da shari'a ta bayyana matsayinsu kuma ta yabo a kansu ba, ga zatinsu suke da ainihin wato wannan wato kasancewar ya kamata a ci an yabe su ba, sai dai ga waninsu ne, mana saboda abin da suka haifar. Misali, ka ɗauka ilimin likitanci. Ilimin likitanci ai kaga ilimi ne da abin da ke cikin shi abu ne da mutane ke da buƙata a kan shi, kuma abu ne ke da amfani ga al'umma. To kaga yanzu ilimin likitanci ko boko sai a ce yanzu yana da fa'ida ko abin yabo ne ilimin likitanci, ba don karan kanshi ba, don zatin shi ba, a don saboda abin da ya bayi zuwa gare shi na kula da lafiya da ainihin mutane za su yi na kawunan su kuma sauran al'umma da suke ainihin zaune tare da su. Malam ce wa in addat ila amrin mubahi, idan kuma waɗannan ilimuka ɗin sun jayo ko kuma sun bayar zuwa ga wani al'amari da yake halattacce, sarat mubahatan, sai su kasance ainihin wato halattacce. Wato duk wani ilimi da abin da ke cikin shi ya nuna ko kuma ya fa'idantar da halal, to shi kenan sai wani ilimin sai zama halal. Wa in addat ila amrin makaruhi, in kuma suka bayar zuwa ga wani al'amari wanda yake abin ki, abin da ba a so, aw muharramatin, ko kuma wanda yake haramun, sarat laha zalika al-hukm, sai wannan hukuncin kasance gare ta, li'annaha wasilatun, domin ai wato wata hanya ce da aka bi aka kai zuwa ga haramun ko kuma wanda yake makaruhi. Kenan duk wani ilimi da za mu je mu nema, idan a cikin shi akwai abin da zai kai mu zuwa ga haramun ko makaruhi cikin addini, to ilimi ya zama haramun. An fahimta? Duk wani ilimi da za ka je ka karanta, in dai abubuwan da za a zo a amfani da shi ko za a aikata a cikin shi za su kai ga aikata haramun ko makaruhi, to shi ke yanzu neman ilimin ya zama makaruhi, ya zama haramun. Idan kuma abin da za a samu cikin shi ya bayi zuwa ga halal ko kuma abin nema, abin yabawa, to shi kenan sai ilimin ya zama abin nema, abin yabawa. Allah ya samu dace. Mala ya ce ammal maqa lokaci ya tafi ko? Insha Allah to nan za mu dasa aya, musamman tun daga full stop na mun kawo ko, sai mu tashi a makasudin abin da yake so ya kama na ilimukan da ya kamata a ce mun bayar da ƙoƙari da kuma muhimmanci wurin neman su, domin galibi idan mun fahimta ko mun lura, yanzu mun fi ba sauran ilimuka muhimmanci da fa'ida sama da ilimi na addinin Musulunci. Za ga kowa ya nema kansa plan, kowa na tsara ma rayuwar shi yadda zai ya samu ilimi na likitanci ko na ainihin wato nursing ko makamancin shi. Amma abin da ya shafi ilimi na addini, za ga galibi mun samu rauni ko ba mu bai da ainihin hankali da kuma tsari mai kyau domin mu samu ilimi na addini. Allah mana jagora kuma ya ainihin tabbatar mana da alkhairi. Insha Allah nan za mu tsaya. Abin da muka fara daidai, Allah ya ba mu lada, kurakure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.